Zan ɗauki nauyin masu bani kariya da aka kora daga aiki, in ji Rarara. Abba ya sake doke Gawuna a kotu. Fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya sha alwashin ci gaba da ɗaukar nauyin jami'an 'yan sandan nan waɗanda suke bashi kariya a sakamakon korarsu da aka yi daga aiki. Mawaƙin ya yi wannan jawabin ne a lokacin da ake tambayarsa dangane da matakin da ya ɗauka akan korar da aka yi masu bashi kariyar, inda ya alƙawarin cewa har ƙarshen rayuwarsa zai ci gaba da ɗaukar nauyinsu. Rarara ya ce kafin a kori masu bashi kariyar ya yi duk mai yiwuwa domin ya nema musu alfarma akan cewa a bar su su ci gaba da aikinsu, amma abin ya ci tura. Fitaccen mawaƙin siyasar ya faɗa kuma ya tabbatar da cewa abin da masu bashi kariyar suka aikata ba daidai ba ne, don haka tabbas sun cancanci hukunci, amma a yi musu wani hukuncin ba kora ba. Kafin na ɗora muku a labarin, ga bayanin mawaƙin.
Masu tsaro da aka kora, alhamdulillah an kore su, kuma sun zo sun gaya mun an kore su aiki. Na ce insha Allahu nawa ake biyan ku albashi? Suka ce ga mun abin da ake biyan su. Na ce to insha Allahu abin da ake biyan kuɗin nan duk wata zan ɗauka in ba ku har mutu insha Allah. Duk da sun ce sun yi appeal, to idan Allah ya sa sun ci appeal ɗin su za a iya mai da su aiki. Idan ma ba a mai da su ba, na ɗauki alƙawari na ce insha Allah in ina raye wannan kuɗin da ake baku na albashin in Allah ya da zan ɗauka in riƙa baku su. Saboda haka kwantar da hankalinku tunda an kore ku. Saboda duk inda zan kai kuka na kai kuka, duk inda zan kai me aka duk inda zan kira neman alfarma na nemi alfarma. Duk wanda ya kamata ya taimaka mu ya yi ƙoƙari iya ƙoƙarinsa, amma dai an ce wallahi tallahi sai an kore su.
To kun dai ji daga bakin mawaƙin. Akan wannan zan iya cewa tabbas Rarara ya yi ƙoƙari kuma ya yi halacci. Sai dai su kuma 'yan sandan da wannan al'amari ya faru da su za su iya kiran shi da suna tangal-tangal, saboda haƙiƙa abu ne mara tabbas. Dalili na farko kuma shine a yanzu idan Rarara ya faɗi ya mutu, to shikenan fa rayuwar waɗannan 'yan sanda da iyalansu ta shiga matsala, saboda ba su da gadon Rararan balle a ci gaba da ba su albashin. Dalili na biyu, yanzu idan Allah ya jarabi Rarara da talauci ko kuma na ce rashin kuɗi, maganar ba da wannan albashi ita ma sai dai ta zama tarihi, domin kuwa ko da a ce shi yana so ya ci gaba da ba su, to abin ba zai yiwu ba. Dalili na uku, masu iya magana suna cewa yau da gobe sai Allah, kuma yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Ma'ana dai nan da shekara 5, shekara 10, shekara 20, ba lallai wannan magana ta albashi ta ɗore har wannan tsawon lokacin ba, saboda Rararan zai iya gajiya, domin kuwa tabbas yau da gobe sai Allah. Sannan kuma idan ɗaya daga cikin 'yan sandan ko kuma dukkansu suka rasu, to ba lallai Rarara ya ci gaba da ba da wannan albashi ga iyalan 'yan sandan ba, tunda dai su yi alƙawarin bawa albashi kuma gashi sun rasu, wanda inda a ce a cikin aikinsu suke to za a ci gaba da bawa iyalansu kuɗin fansho. Saboda haka a halin yanzu babu yanda za a yi waɗannan 'yan sanda da aka kora su samu kwanciyar hankali ko da a ce Rararan ya ci gaba da ba su albashin, saboda akan wannan tsarin sunan albashin nasu ko kuma rayuwarsu ma gaba ɗaya tangal-tangal, wato lamari mara tabbas. To Allah dai kyauta, wannan kenan. A wani labarin kuma, Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ya kuma sa kafa ya hambare Dr. Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC, wato lamarin da ya faru a kotu. Kamar dai waƙar da Rarara ya yi a wancan zaɓen da yake cewa a kotun ma Ganduje ne, to yanzu kuma sai a ce a kotun ma dai Abba ne. Tabbas abubuwa da dama sun faru a zaɓen da ya gudana a jihar Kano na gwamnoni, musamman akan 'yan takarkaru guda biyu, wato Abba Kabir Yusuf wanda ake kira Abba Gida Gida na jam'iyyar NNPP da kuma Dr. Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Bayan an yi zaɓe a Kano, hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ta tabbatar da Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin zaɓaɓɓen gwamna a jihar ta Kano, lamarin da ya rikita 'yan jam'iyyar APC suka shiga gagarumin tashin hankali.
To tun dai kafin a yi wannan zaɓen, Nasiru Gawuna ya faɗa cewa ya dogara ga Allah akan wannan zaɓe, kuma duk abin da Allah ya zaɓa to shine mafi alkhairi, kuma zai yi biyayya akan haka. Har ma yake cewa idan zama gwamna ba zai zama alkhairi a gare shi da jama'ar jihar Kano ba, to Allah kar ya bashi wannan kujera, ya soya masa da abin da ya fi alkhairi. To sai dai kuma abin da ya ba wa mutane mamaki shine sai aka ga Nasiru Gawuna ya garzaya kotu akan cewa bai yarda da sakamakon da hukumar zaɓe ta fitar ba, wanda ta ce Abba Kabir Yusuf ne ya lashe zaɓen. Don haka dole a maida zaɓen ya zama inconclusive, wato wanda bai kammala ba, domin a dawo a sake yin zaɓen gwamnonin a jihar Kano. To amma kuma daga bisani sai aka ga Nasiru Gawunan ya kuma dawowa ya janye wacce magana tasa ta shiga kotu, har ma ya taya Abba Gida Gida murna ta lashe zaɓen da ya yi. Sai dai ita kuma jam'iyyarsa ta APC tana nan akan bakarta na shiga kotu. To a halin yanzu dai kotu ta yi watsi da wannan ƙara da jam'iyyar APC ta shigar akan ƙalubalantar nasarar Abba Gida Gida, don haka Abba ya sake doke Gawuna a kotu. Ga kuma yadda rahoton ya zo kai tsaye daga shafin Freedom Radio, inda suka ce kotu ta yi watsi da buƙatar APC da Dr. Gawuna kan shari'ar zaɓen Abba Kabir Yusuf. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yi watsi da buƙatar jam'iyyar APC da ɗan takararta na gwamnan Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na ƙalubalantar nasarar zaɓaɓɓen gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. A zaman shari'ar na yau, kotun ta ce APC ba ta bi ƙa'idar shigar da ƙara ba, saboda haka ta yi watsi da buƙatar su na ƙalubalantar zaɓen. To idan za ku tunawa, a lokacin da aka kammala zaɓen Kano, hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta sanar da cewa Abba Kabir Yusuf ya lashe zaɓen da ƙuri'u 1,019,602, a yayin da shi kuma Nasir Gawuna ya samu ƙuri'u 890,705.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV, wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.